Akwai Allah, akwai Allah. Gajeren labari, gajeren labari. Faffaɗan ofishin ya ɗau hayaniyar ma'aikata, ana ta hirar ƙwallon Europa League da aka yi jiya tsakanin Barcelona da Real Madrid. Kowanne na tofa albarkacin bakinsa, Muktar ne kawai a gefe shi kaɗai, yanayinsa na fallasa damuwar da ke damunsa. Takardar tuhumar da hukumar gudanarwar kamfaninsu ta turo masa ne a jiya ta hana shi sukuni. Ana zarginsa da hannu akan ɓacewar wasu kuɗaɗe kimanin miliyan 35 a matsayinsa na akantan kamfaninsu na sadarwa. A gaskiyar lamari kuma zargin bai rasa tushe daga wani sakaci da ya yi wanda shi da kansa ya san ya yi ɗin. Amma ba shi ya ci kuɗin ba. Yana tsoron wani abu biyu da za a iya samunsa idan aka fitar da sakamakon binciken abin da ya faru. Na farko, rasa aikinsa. Na biyu, yiwuwar shiga gidan yari. Saboda ya san shugaban kamfanin mutum ne mara sassauci ko kaɗan. Wannan abu ya sa shi cikin damuwa matuƙa. Masu hirar ƙwallon nan na ta yi, amma baya iya jin me suke cewa. Har sau uku Fatima Haidar ke giggilma faffaɗan ofishin ma'aikatan nan zuwa ofishin MD domin kai saƙo da dawowa, amma ta lura Muktar bai mata magana ba kamar yadda ya saba. Da alamu ma kamar yana cikin damuwa. Haka ta lura a giggilmawar da take yi. Ko me yake damunsa? Oho, zuciyarta ta zanta mata. Muktar ne saurayin Fatima a wannan kamfanin. A wurin ta same shi. Bautar ƙasa ta kawo ta kamfanin, bata wuce wata 6 da fara aiki ba. Yau da gobe ta sa suka saba da shi, tare suke zuwa cin abincin rana a kullum. Ganin lokacin tashi break yayi, Fatima bata ga Muktar ba, sai ta bi shi inda yake. Har zuwa wannan lokaci yana zaune zugum, sauran ma'aikatan sun ragu, hirar ƙwallon kuma ta ƙare. "Salamu alaikum," ta ce masa. "Amin," ya amsa. "Me ke damunka ne yau, Muktar?" Ta buƙata. "Ba komai," ya faɗa yayin da idanuwansa suka haɗu da nata. Damuwar gata nan tsirara a fuskarsa. Fatima ta zauna a kujerar da ke gaban teburinsa, suka sake haɗa idanuwa. Fatima ta ga rauni sosai a fuskarsa, ba kamar yadda zubin kallonsa yake a baya ba na mutum mai jarumta. "Don Allah, me yake damunka?" Akwai saƙon lallashi a murya da kallonta gare shi a wannan karan. Muktar ya walƙata ganinsa ga wasu abokan aikinsa biyu da ke cikin wannan faffaɗan ofishi, suna ta hidimar gabansu. Sannan ya dawo da ganinsa ga Fatima, wacce har zuwa lokacin bata sauke idonta daga kallon lallashin da take masa ba. "Mu keɓe don in faɗa miki," ya ce mata. Suka miƙe zuwa wajen ginin ofishin ta baya. Suka zauna akan wani dandamal da ke ƙarƙashin ƙatuwar bishiyar mangwaron da ke cikin gidan kamfanin. Muktar ya labarta wa Fatima gaskiyar abin da ke sa shi wannan damuwa. "Wannan ai ba wani abin tashin hankali ba ne," Fatima ta ce yayin da hannayenta ke lalubo wani rubutu a wayarta. Muktar da ke cikin firgici ya bi ta da kallon mamaki. "Yaya za ki ce ba wani abin tashin hankali ba ne, Fati?" "Eh, saboda Allah kawai za ka roƙa, zai magance maka. Bari in dubo maka wata addu'a in baka." Fatima ta ci gaba da laliban addu'ar a wayarta don ta cilla wa Muktar. Shi kuma ya yi shiru yana kallon ta ciki da mamaki. Fatima bata san shi mulhidi ba ne, bai ma yarda da Allah ba bare ya roƙe shi. Bahaushe ne wanda ya taso a gidan musulmi, amma tasirin abokai da rayuwar jami'a ya sanya shi watsi da addinin. Ya kafirce. Sai dai kuma bai bari kowa ya sani ba don tsoron abin da zai biyo baya na nuna masa wariya. A ɓoye yake mulhidancinsa, baya nunawa sai ga abokansa na ƙud da ƙud. Jima na Fati, a wannan karan akwai ɗan tsauri a muryarsa. "Akwai Allah nan kuwa da kuke cewa a roƙe shi?" Subhanallahi! Ta ɗago ganinta gare shi. "Yaya za ka ce haka, Muktar? Lafiyanka kuwa?" "Wallahi ba zan ɓoye miki ba. Ni fa ina ganin duk labaran da ake badawa na Allah sun fi kamar tatsuniya," Muktar ya ce. Hankalin Fatima ya tashi, ta yi auziya da salallami da ƙarfi. Ta tashi ta bashi wuri a take. Haka dai Muktar ya yi kwanan zulumin halin da yake ciki, domin washe gari bayan break ne mambobin hukumar gudanarwar kamfaninsu za su zauna da shi kan takardar tuhumar kuɗin da suka ɓace a hannunsa. Washe gari tun misalin 9, Fatima ta je ofishin su Muktar, fuskar ta cike da murmushi kamar ba ita ce ta rabu da shi rai a ɓace ba jiya. "Muktar, ka yi haƙuri abin da na yi maka jiya," ta ce masa a natse. Ya kalle ta cike da mamaki saboda ganin yadda suka rabu a jiya. Duk da damuwar da ke cinsa, amma ganin abin da Fatimar ta yi a yanzu sai ya yi fatan ƙila ta gano babu Allah ne ita ma. Ta buƙaci ganawa da shi in aiki ya yi masa sauƙi.
Ya ce su je su gana a take, don zaman jiran meeting kawai yake yi da hukumar gudanarwa. Suka koma wurin nan na jiya. A hanya Fatima na ta tunanin hanyar da za ta bullo masa. A jiya bayan ta koma gida, ta bawa mahaifinta Malam Haidar Hassan labarin abin da ya faru da ma'aikacin kamfanin da take wa bautar ƙasa. Ga mamakinta sai ta ji mahaifin nata ya nuna mata kuskurenta na guje masa. Ya ce mata ai mulhidi ne, cetonsa za ta yi ba ta guje masa ba. Yanzu ana samun sa cikin Hausawa saboda sun gaji da bankaurar da suke gani da sunan addini. Kwakwalensu na bijirar musu da tambayoyin da jama'ar gari ba su da amsarsu. Wannan yasa suke shakka ko kin yarda da samuwar Allah. Mahaifinta ya mata bayanai masu yawa. Mahaifinta ya mata bayanai masu yawa da yadda za ta bi da abokin aikin nata. Ƙila inda rabo ya gane gaskiya. Yanzu ina son ka ajiye batun ka yarda ko baka yarda da Allah ba a gefe. Mu fuskanci matsalan da ke gabanmu. Muryar Fatima kenan cikin nuna kulawa take cewa Muktar a lokacin da suke ƙoƙarin zama kan dandamalin jiya. Ina jinki, Muktar ya ce mata. A matsayinka na wanda bai yarda da Allah ba, shin za ka iya kore taimakon Allah da baka yarda da shi ba, inda zai nufo ka a cikin wannan hali da kake ciki? Yo ai dama don ban ga hannun Allah a komai nawa bane yasa ban yarda da shi ba. Duk abin da nake yi, ni nake yin abina, sai kuma don rainin wayo a ce min wai Allah ne yake taimake ni? Fatima ta ɗan yi shiru sannan ta ce, yanzu za ka iya taimakon kanka a cikin wannan halin da kake ciki? Muktar ya ce a'a, shi yasa na shiga damuwa yi. To ka bari mu jarraba wannan fomular. Ka kaddara cewa akwai Allah nan a yau kawai, kuma har cikin zuciyarka kana son ya taimake ka akan halin da ka shiga. Za ka iya yin hakan? Muktar ya yi dariya kawai, bai ce komai ba. Fatima ta ƙara, Muktar, wallahi so nake ka fita daga wannan matsalar. Ka yi min alkawari a yau kawai ka gwada a ranka cewa Allah yana nan. Ni kuma zan baka wannan addu'ar ka karanta, ina fatan ka iya karatun Larabci. Damuwar da Fatima ta nuna da kallon da take masa na uwa mai lallashi suka sa Muktar ya amsa buƙatarta. Ya ƙudirce a ransa cewa zai ƙissa samuwar Allahn da babu shi don ganin abin da zai faru na yau ɗin kawai. Ya buɗe baki ya ce mata ya amince, kuma ya iya karatun Larabci don ya yi Islamiyya a yarintarsa. Fatima ta bashi wannan addu'ar da aka rawaito daga Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Allahumma inni as'aluka bi ismika al-azim al-a'zam, al-ajall al-akram, al-makhzun al-maknun, النور الحق البرهان المبين، الذي هو نور مع نور، ونور من نور، ونور في نور، ونور على نور، ونور فوق كل نور، ونور تضيع به كل ظلمة، ويكسر به كل شدة، وكل شيطان مريد، وكل جبار عنيد، لا تقر به أرض ولا تقوم به سماء، ويأمن به كل خائف، ويبطل به سحر كل ساحر، وبغى كل باغ، وحسد كل حاسد، ويتصدع لعظمته البر والبحر، ويستقل به الفلك حين يتكلم به الملك، فلا يكون الموج عليه سبيل، وهو اسمك الأعظم الأعظم العجل العجل النور الأكبر الذي سميت به نفسك واستويت به على عرشك، وأتوجه إليك بمحمد وأهل بيته، وأسألك بك وبهم أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تفعل بي كذا وكذا. Ta ce masa ya alwala ya karanta har sau uku, amma zuciya ta sallama dukkan al'amura ga Allah. A take zai fara ganin alamar nasara. Muktar ya duba addu'ar da ta tura masa a waya tare da fassararta. Ya yi murmushi, zan yi abin da kika ce. Fatima ta koma ofishinsu, shi kuma ya nufi masallaci. Awa ɗaya bayan nan Muktar ya je wurin Fatima cike da fara'a da mamaki. Wai, wane magic ke cikin wannan addu'ar? Wallahi ina karantawa a tashin farko sai na ji kuncin da ke zuciyata ya ɓace. Na sake na biyu, na ƙara jin saka yau. A taƙaice dai sau 10 na karanta ta, kuma yanzu ba na jin waccan tsoron da damuwar. Fatima ta ji daɗi a zuciyarta. Ka fara ganin taimakon Allah kenan. Ka ci gaba da imani da shi. Za ka ci gaba da jin rashin fargaba a ranka. Ka ci gaba da dogaro da shi, matsalolinka duk za su kwaranye. Muktar ya ce lalle na yarda kam. Ina jin shu'urin Allah a raina yanzu. Fatima ta ce, ka je wurin meeting kuma ka faɗi gaskiyar duk abin da ka sani. Ka ba da haƙuri a inda ka yi kuskure.